Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki ada. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Ba na buƙatar jaje da gurinka, mutum mara mutunci, mara kirki da bai san daraja ko kaɗan.
Tabbas zafi da sanyi ba sa wucewa lokaci guda, sai dai akwai lokacin da ake sanyi ko zafi, don haka ki kiyaye.
Gafara man ki bani gurin wuce.
Ai kai ma ka san bukatata. Ya ina ta tambayan ka, ka ƙi ka amsa min. Ya kuka yi da Abdul Samad?
Ba haka ba ne ba. In ka ga an cire shugaba, Ko an naɗa shugaba, akwai dalilin da ya sa aka yi wannan abu. Amma kai menene dalilin ka?
Ba da wani dalili sai illa ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba.
Da ta faɗa da kar ta faɗa, ai ba ta isa ta hana ni cutar wannan yaron ba. Yanzu ma na samu hanyar tatsan san ra'ayi in dai da rai, ai da numfashi. Kai maza maza ka ji, ka aikata abin da na sa ka aikata.
Domin na yi rantsuwa zan gudanar da aikina babu ha'inci. Cin amana ta uku ita ce cin amana wanda kuke so ku zalunta, domin kaga zalunci ne. In kuna da hanyar kuɓutar da ni zan. Daman na san zaki zo.
Na zo in ji dalilin da ya sa lokacin sallama na yi kuma kaki sallama ta.
To kina so in baki dama ki cuci ki zalunci wanda kike so zaki zalunta ki damfare shi ko?
Me yasa kake karɓar tayin kuɗin da ne maka tun daga farko?
Domin in nuna miki ba dan kuɗi zan miki wannan biyan buƙatar ba, sai dai in miki dan ban gishiri in baki manda.
Na yi tunanin haka dama tun daga farko, amma kai da cikar buri a gunna har abada, mugu azzalumi macuci.
Ke yanzu ke ce zaki ce wani mugu azzalumi muce amana, ga ki babbar azzaluma muguwa muce amana?
Wanzami baya son jaka, kuma ɓarawo baya son a mai sata, amma kuma shi yana son ya yi ma wani.
To wallahi in dai haka ne sai dai ai uwar watsi.
Bismillah mu fara daga yau.
Barka da
Rai da numfashi, rai da numfashi, sai da ke zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba
Assalamu alaikum.
sai da ke zan
Assalamu alaikum.
Ni ma da kai zan yi rayuwa.
Yalla bai lafiya? Lafiya ba kawai dai bana jin daɗin jikina ne kawai.
To, shi ne kuma ka tsaya baka nema magani ba. Ni na ganin ko dai zazzaɓi ne.
Ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Zan nemi magani insha Allah.
Ok.
Kabir, ka san me yasa na kira ka?
Ina sauraron.
Eh, abu. Dama akwai wani taro da aka gayyace ni. Kuma gaskiya ba zan samu damar zuwa ba. Ina so zan tura ka wakilce ni.
To, a ina to wajen yake?
Kar ka damu, baka da matsala. Zan tura maka text ɗin adireshin wurin da duk inda za a je wajen.
To shi kenan ba komai. Amma dai gaskiya yallaɓai, ya kamata ka cire tunanin da ke ranka.
Zan yi ƙoƙarin haka, insha Allah.
Ya dai kamata.
Na san ba zan yi tsawon rai ba, jini kike yawo a jiki, duka sassa ya harba.
Alhaji, naira miliyan 1 muke buƙata don gudanar da juyen jininta.
Kar ka ji komai dakta. In dai a kanta ne, zan iya ƙara da dukiyata a kanta.
Lallai kenan Alhaji, hakan ya nuna kana son matarka sosai.
Ko ɗaya ba haka ba ne ba. Hasali ma dole ce ta sa nake zaune da ita. Don ɗabi'unta sun sha bamban da ra'ayina.
Yanzu dama ana samun mutum ya zauna da mace ɗabi'unta ba su yi masa ba?
Ƙwarai ma kuwa, gani?
Gaskiya ne. Gaskiya Alhaji, kai mutum ne na daban a cikin mutane. Gaskiya ba kowa ne zai iya zama da matar da baya son ta ba ko kuma halayyarta.
Ni kaina wani dalili ne yake zaune da ni da ita. In ban da haka da tuni ma na maye gurbinta da wata.
Alhaji, wanne dalili ne kuma?
Wani dalili ne wanda ya zama mun ƙarfen ƙafa kuma ya mun shiga hanci da ƙudundune tare da zame mun ƙadangaren bakin tulu wanda in na kashe shi kaga na kashe tuluna, idan kuma na barsa na bar tulu.
Turka shi.
Mu bar wannan maganar, zuwa anjima zan kawo wannan kuɗin.
To, ba damuwa Alhaji. Bismillah. To, na barka lafiya.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, sai da kai zan yi rayuwa.
A, salamu alaikum.
Lala minti ɗaya mana. Lala in ka je ka turo mun Asma'u mana.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, sai da kai zan yi rayuwa.
Wa an ce Asma'u ta zo.
Ungwana ka a kwalalo. Haka ka lalace kuma? Babu sallama bare in gaisuwa?
Ya haƙuri umma. Ina yini?
Lafiya lau.
Mun lafiya.
Lafiya ƙalau. Waye yake kiranta? A mota ya zo ko a mashin?
Eh, na gan shi a mota, a mota yake.
Motar babba ce ko ƙarama?
Gaskiya ban kula ba. Kawai dai na zo zan shiga gida sai aiko ni ya ce in kira ta.
To ai irin wannan kai ta kula mana Abba, ka gani babba ce ko ƙarama. To shikenan, ka ce tana zuwa. Asma'u! To, ki fito, ana kiranki a waje.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu. Rai da numfashi ƙauna,
Marhaba da fitowar numfashina. Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgo ni zuwa soyayyarki.
Kasantuwan sonka ya haifar min da damuwar farin ciki na. Tabbas sonka ya zamanto maganaɗisu a gare ni. Duk inda na bi sai ya fuskanto ni.
Ga wanda ya dace da mallakarki a matsayin masoyiya, to hakika ya yi ban kwana da jin yunwa. Domin kallon wannan kyakkyawar fuskar taki ita kaɗai ta isa ta kore ma mutum yunwar da yake ji. Na kamu da zazzaɓi kuma zazzaɓin ciwon sanki wanda babu wanda zai bani taimakon maganin sai ke.
Sha kurumanka, in dai magani ne ka samu, tun da gani ga ka, kuma ni ce zan karɓi soyayyarka.
Mace a rashin masoyinsa so ya saka an rabu. Rashin masoyi.
Abba, ai da baka zo da kanka ba. Ai da ka bari aka kira ni masu yin zuwa can in same ka in kawo maka kuɗin.
Abdulsamad kenan. A cikin gidan ma daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren ma sai mutum ba zai zagaya ba.
Eh, ai ya kamata lokaci ne yanzu, ya kamata ka zauna ka huta wa ranka. A ganin yanayin aikin an ɗan yi ayyuka a baya an ɗan gaggaji, ya kamata yanzu ka zauna ka huta.
Abdulsamad kenan, wannan waƙa kun daɗe kuna yin ta. Wannan dalilin ya sa kuma na je aje aiki, saboda in na aje aikin ma shi ma zaman aiki ne.
Eh, haka ne. Amma yana da kyau ai hutu, ai ka san ga jikin girma ya kamata a ce ka zauna ka huta.
To yanzu dai abin da ya kawo ni gurin ka, kuɗi nake so zan karɓa a hannunka.
Ah, to amma kuɗin za su kai kamar nawa?
Miliyan 1 ne kawai.
To shikenan baba, bari shiga ciki sai in kawo maka kuɗin.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu. Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Duk abin da ya kamata a yi, a yi da Allah.
Ai ba damuwa Alhaji, kuɗi sun zo ai aiki za a fara kawai.
Alhamdulillah.
Alhaji, kana bani mamaki. Duk da matarka ba ta da ɗabi'u masu kyau, kana narka kuɗinka domin ka ceto rayuwarta. Wannan abu yana bani mamaki Alhaji.
Likita kenan, kana da saurin mantuwa. Ai na gaya maka cewa ba na son ta mutu saboda wani dalili nawa. Sannan kuma ba na son ci gaba da zama da ita saboda wani dalili nawa. Burina kawai nake so in cimma a kanta.
To, wanne irin buri kenan Alhaji?
Wani sirri ne a cikin zuciyata. Likita, ka tsaya a matsayinka. Ka yi aiki, ka yi caji ko nawa ne a biya ka. Don ita Rukayya ɗalibina ce. An gama.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi,
Da a ce kai mutumin kirki ne, da mun samu damar da za mu dinga jan maƙudan kuɗaɗe.
Da ke mutu mai kirki ce, da kin amince da bukatata.
Da in amince da buƙatar ka, gara in yadda ka je kai fasikanci da ni.
Ai da fasikanci nake so na yi da ke, da lokacin da aka kawo ki baki da lafiya a halin da ke ciki da na biya bukatata in dai da fasikanci zan da ke.
Da a ce amincewa da buƙatar ka zai yarda zai zaunar da ni gidan yaron na zama na dindindin, da na amince da haka.
Da a ce asiri na ba zai toni ba, ai da tuni na daɗe da haƙura da buƙatar da nake nema a gurinki.
Da a ce ni ce kai, da tun na da kashe kaina, saboda na san asiri na sai ya tonu.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su, dan na san kuma zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyar nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Jini da hanta ba rabuwa.
Na san farin cikin ka, na san baƙin cikin ka. Kar ka ɓoye min komai.
Ba komai ba abin da yake faruwa.
Ko matsala a ɓangaren kasuwancin ka ne?
A'a. Kasuwanci na ba abin da ya faru da kasuwanci na face ma sai ci gaba da muka samu.
To ko matsalar rashin lafiyar Rufaida ne?
Zan so komai nawa ya kare akan Rufaida ta mutu. Saboda duk da mutuwa na san tana kan kowa. Amma mutum mai daraja da mutunci ake kukan mutuwa ba wai irin su Rufaida ba. Zan tafi sai na
Haɗuwar hadari a gabas za a sa ran za ya zuba. Duba fuska ta ki gani, ni hawaye ne ya zuba. Ina gudun.
So ina ga na ga jikin ka ka samu sauƙi sosai.
Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Ina ganin ba da daɗewa ba ma za a sallame ni gida.
To Allah Ubangiji ya sa
Na gode sosai.
Ai Alhaji, ba gudun kada in ji kunya wallahi shi yasa na dai samu na dai ƙoƙari aka dai nemi sauƙi su. Amma Allah Ubangiji ya ƙara lafiya.
Menene abin jin kunya? Kusan kullum kana ta haɗuwa da ni kana ce min ya mai jiki. Hakan ma yayi, na gode sosai wallahi.
To ai Alhaji, ai duba da yanayin kusancinmu da kai ya kamata a ce ai tuntuni na zo, ba wai in zo a makare ba.
Abin da ya sa na kira ku nan shine so nake yi wata magana. Shin kuna da wata matsala ne a ɓangaren ku ko kuwa?
Me ka gani?
Abdulsamad yana cikin damuwa da yawa, hatta kai ta kawo baya iya yin aiki a ofis, kuma na rasa menene ke damunsa.
Haka ne, kawai ka riga ni furtawa ne. Domin na daɗe da fuskantar halin da Absamad yake ciki. Mu kanmu daga ɓangarenmu idan ya zo ofis ɗin baya iya aikata komai sai dai ya zauna ya ta tunani.
Amma kai a tunaninka me kake tunanin ko kuma me kake tsammanin dalilin shigarsa wannan damuwar?
Eh to, ina ganin ba zai wuce rashin lafiyar matar mahaifinsa ba, wato Rufaida.
Kai, a'a, ba wannan ba ne gaskiya.
To amma ai kai ka fi kusanci da shi, ina ganin ya kamata a ce ka san menene damuwarsa.
To, ni dai na kaɗa na raya fafur ba yanda ban yi da shi ba, amma ya ƙi ya gaya min.
To, mu dai daga ɓangaren mu komai yana tafiya daidai, ba mu da wata matsala.
To, babu abin da za mu ci gaba da taya shi sai addu'a, ka san ba abin da ta bari.
Gaskiya ne.
Kuma idan Allah ya haɗa ka zama da mutum dama, kamar Allah dai ya san manufa, amma ba lalle ba ne ya nuna mana menene manufar. Kawai za mu ci gaba da yi masa addu'a Allah Ubangiji ya warware masa.
Allah shi kyauta.
Amin.
Assalamu alaikum. Miliyan 2 ake da buƙata da za a yi mata wankin zuciya ba? No, kar ka damu, ka bari ka taso daga ofis ɗin. Ba sauri ake ba. Na baro asibiti.
Samad kenan. Ai tana samun sauƙi sosai da sosai. To shikenan. Bari in koma asibiti. Hakan ya yi ma? My son kenan.
Amina, kafin na fara karatu, daga yau ka kuma barin Asma'u ta je gun Ishak.
Ban ji me ka ce ba, ƙara maimaitawa in ji.
Cewa ne ka sake barin Asma'u ta fita gurin Ishak.
To, ka hana ta ta je wajen Abdulsamad ɗin wannan shi kuma meye nashi?
To, shi ma akwai dalilin da ya sa ba zan aura mata shi ba, kamar da ya faru kan Abdul Samad.
To ko aurenta za ka yi ne ta zama kishiyata?
Subhanallah, Amina, kin san abin da me yake faɗa kuwa?
Rai da numfashi.
Yatta wata ciki na?
Ƙwarai kuwa, ai na ga halama ne.
Idan ikon Allah ne baki fara gani ba, daga nan har ƙarshen rayuwarki.
Rai da numfashi.
To, in ban da haka, ka kori wancan Abdulsamad, wani ya fito kuma ka ce a'a.
Duba su cancanta ba, kuma ba zan aura musu ita ba.
To me ya rashin cancanta? Shi ma wannan ɗin.
Allah shi zai fito mata da wanda zai aure ta, kuma kina zaune za ki sha kallo.
Rai da numfashi.
Malam, yau dai duk hasadanka da baƙin cikinka sai dai ya faɗa a kanka, ba dai Amina ba wallahi.
Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Sai da kai zan yi rayuwa.
Shek, ba zan taɓa manta da irin mutunci da karamci da kai mu sakamakon san iyata da kake ba, wanda dice na san naka ya gama ma komai. To amma baka sani gaskiya ba zan iya baka aurenta ba saboda muhimman dalilai wanda in na gaya ma ba za ka ji daɗin su ba. Saboda haka yanzu zan je in turo maka ita ku yi ban kwana.
Ciwon cikin barewa adawa, Rabba ke ba ta magani. Rai da numfashi a jiki ba su keɓewa da jini. Kwace-kwace na gudu da ruwa, ba na jure rashin gani. Tunda so ya yi sansani, ba ni tsoron ko aljani.
Duk da cewa
Rai da numfashi,
ban san me kuka tattauna tsakaninka da mahaifina ba, amma fuskarka
rai da numfashi,
ta bayyana min abin da yake cikin zuciyata.
Ƙwarai kuwa, haka ne. Amma ban san dalilin da yasa yake so ya raba rai da numfashi ba.
Rai da numfashi.
Mafi munin ƙaddara shine a wayi gari a raba ni da sonka.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lallai ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka kuma za mu kasance da juna.
Hakika wannan yaudara ce kawai irin ta zuciyarki da take yi miki.
Ciwon cikin bare,
Amma yau shine ranar rabonmu da ke, sai dai mu yi haƙuri kawai.
Haƙuri da sonka shine zai zama min kaifi makaman zuciyata. To yanzu ya za mu yi?
Mafita ɗaya ce kawai shine mu manta da junanmu.
Tabbas zan mallake ka.
Lallai wannan sai dai mafarki ke yi.
Tabbas zai faru a zahiri.
Tabbas sai dai idan ba mahaifinki a raye.
ba ni tsoron ko aljani.
Amma ranka ya daɗe, lafiya na ga ka ce mu tsaya mana cikin tafiya.
Lafiya lau. Wallahi babu komai. Ka san yanayin rayuwar. Ba ko da yaushe ba ne mutum zai dawo cikin farin ciki.
Yallaɓai, amma kwana biyun nan fa na ganka a cikin yanayin damuwa. Ko lafiya?
Kaga, da Allah ka mayar da hankalinka akan tuƙi kawai mu je.
Ya zama dole mu gode wa Allah bisa samun lafiyar da kika. Kuma da fatan kina sane da dokokin da likita ya kafa miki.
Eh, ina sani. Haba Alhaji, kai ka ce wata ƙaramar yarinya, ko ita ta manta ai ni ina sani.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Dakta, lafiya na ganka a gidana bayan yanzu na baro ka a asibiti?
Alhaji, kuɗin aikin rashin lafiyar matarka ne miliyan 3 na dawo maka da su.
Dakta, wannan ai kuɗinku ne na aiki. Tunda kun yi aiki an samu lafiya?
Alhaji, dama can lafiyar ta ƙalau. Babu abin da ya same ta sai na farkon.
Dakta, ban fahimce ka ba. Me ka Dakta, ka gaya min waye sa ka aikata min wannan aiki. Dan ina so in san wane ne cikakken maƙiyin nawa.
Alhaji, matarka ce, ita ce wannan.
Lokacin aikin ku ne yanzu. Shi yasa na kira ku don ku kasance cikin shiri.
Ai da kin bari na ƙarasa da ke ko?
Nan ma yayi. Ai na riga na zo nan bayan layi.
Yanzu sai da yaushe kenan za ki koma gida?
Me yasa yake da taurin kai ne?
Me yasa kake da naci ne?
Me yasa ba za ki tausaya rayuwata ba?
Me yasa ba za ka daina bibiya na ba?
Zan ci gaba da ɗana miki tarko har sai na cimma burina.
Ni kuma zan dawwama wajen tsallake tarkonka har ranar ladamarka.
Babu nadama a tare da ni wallahi.
Gaskiya ne, amma fa sai dai ki taka tsantsan. Saboda na ga shi ma fa kansa yana kawo wuta sosai.
An jima zan tafi da yamman nan kuma kai za ka raka ni. Amma wani irin shiri yanzu muke na gaba?
Gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Umma kenan. Allah
Rai da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.